Hujja ce sai a ce musu, to ku ku rantse cewa ba ku ne kuka kashe shi ba, ɗan uwanku ne ya kashe shi ba. Su ma 50 za su. In ba su kai 50 ba, sai a raba musu, su zamanto dai an samu rantsuwa 50. Sai ku haƙura ku ɗauki abin da ku ɗauki asara. Shine ai aka ce wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yubtila damuhu, sai ya ƙi ya zamanto an zubar da jininsa. To sai shi ya biya daga kansa, daga wajen kansa, ya biya diya. To wannan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu ne, musalaha ne yayi. Kuma sai aka ce ya biya daga wajensa, amma a riwayar Sa'id ibn Ubaid ya biya daga raƙuman sadaka. To a nan malamai suka yi saɓani, ya halatta a yi amfani da raƙuman sadaka a yi irin wannan? Alƙadi Iyad ya ce wannan dalili ne akan amfani da dukiyar sadaka akan maslaha da ta shafi al'umma gaba ɗaya. Saboda haka kaga kamar ƙaunin Shafi'iyya kenan, dukiyar sadaka a yi amfani da ita, kuɗin sadaka, kuɗin zakka, a yi amfani da shi wajen abubuwa wanda yake na maslahar al'umma ne, kamar gina makarantu, kamar gina masallatai da sauransu. Amma Imam Malik da sauran jumhurin malamai ba su yadda ba, kuma ƙaunin su yana da ƙarfi, saboda wannan hadisin ba zai zama to asali akan wannan. Domin kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce, shi a wajensa Ibn al-Qayyim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki raƙuman sadaka ya biya diya, ya yi hamala ce, ya ɗauki nauyi ne saboda sulhu. Kamar ana rigima akan bashi, sai ka ce yana kaina, ni zan biya. Wanda ya yi irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta masa ya karɓi sadaka, ya halatta masa yi tambaya a bashi sadaka daga baitul mal. To saboda haka da ya ce shi zai biya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto daga cikin algharimin. Domin algharimin wanda ake bi bashi, ɗaya daga cikin ma'anar algharimin, bar na farko ma, shine man tahammala hamala, wanda ya ɗauki nauyin biyan wani bashi da yake kan wani, shi ya ɗauka bashin a kansa. To sai ya ce wannan kuɗin wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci ya ɗauka daga wannan dukiyar dan ya biya waɗannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ya ci dukiyar sadaka ko a matsayinsa na algharimi? Eh, shi yasa As-Sa'idi ya ce wannan jawabin na Ibn al-Qayyim rauni gare shi. Tunda ba zai ɗauki dukiyar sadaka ba. Na? Menene to? Zai yi abin da yake maslaha ne. A ba ta shiga ba, ba ta shiga wannan babin ba. To fuska ta uku na wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su daga ibilus sadaka, wato ya ba su diya 100, raƙuma 100, domin sun cancanci dama su fuqara'u ne, sun cancanci su ci sadakar. To sai ya ba su abin da zai sanyaya musu rai, su ji kan cewa kamar an ba su diya. To amma an kira shi diya, ba a kira shi cewa rabo na sadaka ba. To ala ayi hal duk akwai wannan ihtimalat din, shi yasa yake mahallin ba za a iya kafa hujja da shi ba akan matsala guda ɗaya. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ta fuskar sulhu, ya raba musu a wannan dukiya. To wannan shine malamai suka ɗauki asali na cewar wajibi ne akan shugaba kan idan aka kashe mutum ba a san wanda ya kashe shi ba, kamar lokacin turmutsutsu ranar Juma'a ko ranar Idi, a cikin irin wannan hali to sai ya biya diyarsa daga baitul mal, daga dukiyar baitul mal, maimakon a ƙyale ya zamanto jininsa ya tafi a banza. Kamar yadda aka ce fakariha annabi sallallahu alaihi wasallam an yubtila damahu, an yubtila damahu, sai ya ki a ɓata jinin nasa. To wannan asali ne akan wannan. To ina ganin daga cikin masail ɗin kenan. To sauran masail ɗin suna da alaka da ita kasama, wanda yake a cikin muqaddiman na ambata. Ita sharaɗinta ana yin ta ne, sharaɗinta guda uku ne: ya zamanto wanda aka kashe musulmi ne, kuma ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. Na uku kuma a samu laus, al-laus. Na fassara muku me ma'anar laus ko? Zargi mai ƙarfi. Zargi mai ƙarfi, ba cikakke ba. Zargi karfafan zargi, ba cikakken zargi ba. Shine laus. To wajen laus ɗin, wajen ta'arifinsa shine malamai suke saɓani, shin wannan laus ne ko ba laus ba ne? Ina ganin waɗannan su ne masail ɗin kasama. Dama lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa natubu.